Bismillahirrahmanirrahim. Nuriyya kashi na 37. Tiris ya yi a lokacin da ya hange ta saman bed, kanta a sadde saman hannuwanta tana hawaye. Wato tana kuka ƙasa-ƙasa sosai. Mamaki ne ya kama shi yana sake kallonta. Ba zai manta ba, yakan ji a wajen maza suna cewa sun yi rarrashin matansu a darensu na farko tana kukan rabuwa da iyayenta. Yakan yi murmushi kawai don shi dai gani yake yi wani munafurcin ne, meye na kuka a ciki? Matan da ya aura babu wacce ta zo masa da kuka, da zumuɗi aka tarbo shi a masa tarba ta farin cikin samun cikar burin mallakar juna. Nadiya sarkin romance, ita ce ma ta fara kissing ɗinsa a ranar da abu ya girmama kuma ta nuna a'a. A hankali ya ƙarasa da niyyar ya ɗago ta ya hana ta kukan, sannan ya faɗa mata idan tsoron zama da shi take yi ta kwantar da hankalinta, ba zai zauna da ita don ya taɓa jikinta a yanzun ba, zai zauna da ita ya raine ta, sai ya haukata zuciyar 'yar nan, irin yadda ta hana masa sukuni ita ma sai ya hana mata. A hankali ya daka hannayensa biyu yana hawa saman royal bed ɗin da ke girke kan ƙafafuwansa ɗan madaidaici, ba wani girmame ba, tsayin kalar soyayya dai. Ya ɗago ta gaba ɗayanta, a hankali yake furta, "Hi princess, why are you crying? Hi Nuriya, dube ni, menene abun kuka? Ba kya so aka yi miki ko ba kya so?" A hankali yake ƙara matsa mata waje da zuciya ɗaya don ya hana mata kukan da take yi, har ya zamto ta ɗago ɗin. Ya cire niƙaf ɗinta gaba ɗaya, a fuskanta ya zuba wa ido yana kallon ta. A hankali ya kai leɓensa wajen goshinta yana mata wani sanyayyen kiss. Hakan ya saka shi lalubo ƙamshin da ke wajen, ya lumshe idanuwansa yana jin yadda zuciyarsa ke ɗan bugawa. A hankali ya ci gaba da sanyaya mata zuciya ta hanyar nuna mata menene na kuka, ta daina kuka abinda a gida ɗaya suke da su Hajiyar. Ta daina kuka, ta buɗe fuskanta, su tafi dining ta ci abinci, ta dawo ta kwanta ta yi baccinta. Bacci take ji ko? Ta cire hijabin jikinta ta kwanta da hankalinta, shi babu abin da zai mata, ai bata manta maganar da ya faɗa mata ba. To yana kan bakinsa, shi babu abin da zai mata. Da wannan ya saɓule mata hijabin jikinta, ya saka ta jikinsa da ɗabi'ar irin tasa ta control ɗinta. Bai san ruwa ya ɓallo wa kansa ba har sai da ya fara ficewa a hayyacinsa. A hankali ya fara kai hancinsa wajen wuyanta yana shaƙar ƙamshin da wuyan nata ke yi. Sake ji yayi a lokacin babban buƙatarsa shine ya lashi dokin wuyanta. A hankali ya shiga sunsunarta yana ta so ya sake jaddada mata cewa ko da zai taɓa ta sai nan da shekara 8 ko ma 9. Sai dai da zarar ya buɗe bakin nasa harshensa ke yawo a wuyanta a hankali a kuma sanyaye. Da sauri ta ɗago fuskanta, jin yam-yam ya mata yawa a wuyanta da kuma irin liƙewar da yake yi a jikinta. Ta zuba wa fuskarsa ido, idanuwansa a lumshe suke gaba ɗayansu, fuskarsa ta fara yin ja-ja-ja ba ma kamar kumatunsa. Maƙolatan wuyansa kuwa sai sama da ƙasa yake yi da sauri da sauri kamar yana son haɗiyar yawu ne ya kasa. A hankali ta so yin baya daga jikinsa, ya sake hannuwa da sauri ya jawo ta ya matse ta da ƙirjinsa, yana so ya buɗe idanuwansa tar ya gaza, sai ta ƙasa yake kallon fuskarta. A hankali ya riƙo bayan ƙeyanta yana sake kallon ta, sai ma ya haɗa bakinta da nasa yana ƙoƙarin bata kiss professionally. Ya mance cewa a hankali ake bi, idan aka damƙe ka kai ma ka kam damƙa ne, don haka da zafi-zafi ya rinƙa gabatar da romance ɗinsa, yana sake jan dukkan abin da yake sutura a jikinta kafin ya tura ta a hankali baya saman gado ya sake bin bayanta. Baiwar Allah, tun da lokacin da ta samu kanta cikin baƙon lamari mai girman gaske, ta fara neman ficewa hayyacinta. Jarumtarta ta yi don hana kanta kuka amma abin ya faskara. Duk irin sharar fagen da ya wuce sanadiyyar kunya ta hana mata sakewa domin abin ya faɗo mata kai tsaye. Da irin kalaman da Hankalinta waje ɗaya yake da irin kalaman da idan hankalinta waje ɗaya yake da sai ta suma don mamaki da zuciyarta ya taɓo mata. Tamkar zai idasa da salonsa hakan ya ji shashsheƙar lamarin na neman aikata barzahu. Ita dai ta san ba zai iya kashe ta ba. Sai dai a yanzun da take jin bayan ya samu natsuwa dan lokacin da bai taka kara ya karya ba, ya sake ci gaba da motsi a jikinta, still idanuwansa rumtse sai ta gama sadaƙarwa. Kukanta ƙaimi ne a gare shi. Za ta iya cewa kamar shi ma kukan yake yi domin wani abu take fitowa daga maƙoshinsa, aman na ratsa dukkan kuzarinta. Can ƙasan maƙoshinta take ambaton Allah da bashi haƙurin cewa ya haɗe ta. Daga wannan ta daina sanin ko jin abin da ke faruwa da ita. Sai can kamar cikin bacci za ta juya ta ji wata azama ta tsirga mata. Ta buɗe idanuwanta da suka kumbura don azabar zafin ciwo lokacin tana faɗin, "Dan Allah, dan Allah kai min rai, kar ka kashe ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo Allah na, na shiga uku." Rungume ta da aka yi ne ana shafa bayanta a hankali ya saka ta ɗagowa don jin kamar a jikin mace take. Hajiya ce rungume a jikinta sosai tana shafa bayanta a hankali a hankali. Sai kuma muryar Hajiyar da ta shiga kunnenta a hankali tana faɗin, "Ke wai wace irin mace ce da ta ɗauki hayaniya fiye da komai ta yafa wa kanta ne? Ina ce miki ki yi a hankali kar ki tashe ta, sai da kika tashe ta, to ki fice a falon nan, bana son wulaƙanci." Nadiya da idanuwanta har suka kusan fin na Nuriya kumbura don tsagwaron tashin hankali da ta tsinci kanta a yau sakamakon ƙarar motar ambulance da sojoji da ta jiyo palace ta karaɗe ko'ina. Duk nisan ɓangaren ka sai ka ji kukan motar domin ba kaɗan ihunta ya karaɗe ko'ina ba. Wannan kukan ya fitar da mutane da dama hankalinsu tashe don ganin waye ba shi da lafiya. Domin lafiyar Allah ba shigowa take yi ba, ciki kuwa har da Hajiya da ta kasa tsaye ta kasa zaune a fannin ta, cike da zulumi da mamaki iyayen yarinyar nan lokacin da ta fahimci kwalbar turaren nan gaba ɗaya aka yi mata amfani da ita bayan matar ta faɗa cewa kaɗan za a shafa mata. Cikin masu fitowa da nufin ɓangaren kansu tsaye har da Nadiya da ta fito hankalinta tashe, ta rufo babu ko rufa babu a kanta, da doguwar rigar roba a jikinta, ta nufi ɓangaren da aka hana mutane shiga aka bata damar shiga domin matarsa ce kowa ya sani. A cikin ma Hajiya kaɗai ce aka bari ta shiga sai ko ita. A nan ne ta fahimci abin da ke faruwa, a nan ne ta gane cewa ta yi sake ta yi wasa. A nan ne matsanancin mamaki ya lulluɓe ta ganin mijinta ne ya aikata aiki irin wannan. Mijinta ne ya kwanta da tatsitsiyar yarinya, uwa uba irin yadda yake zaune saman gadon da komai ya wakana yana rungume da ita bayan ya fatattaki maza biyun da suka zo don duba ta, ya saka a je a kawo macen da za ta duba ta. A nan wajen ita ma nata ya same ta domin a lokacin da ta kama abin rufa ta ja da ƙarfi ya riƙe ya rufe sirrin matar da ke sume a jikinsa, bata san inda kanta yake ba ita ma ta silale. Hankalinta ba zai iya ɗauka ba. Babban tambayar da take son yi masa ita ce, shin dama yana soyayya da yarinyar ne? Shin dama zai iya kwanciya da yarinya ƙarama ne? Shin jikinta dama baya cikin tsarin buƙatarsa da ɗa namiji? Ko kuwa dai Hausawa ne suke da halaye irin na wulaƙanci da rashin cika alƙawari? A yanzun haka ta dawo hayyacinta ne ta samu kanta da mamansu a ɓangaren kakarsa tana kula da ita da uwar kishiyarta. Shi ne ta miƙe ta dawo ta samu tsohuwar da ta haɗa mijinta da shegiyar yarinyar ta taɓa ta ta yi wa mijinta asiri su ne 'yan Afirka za su raba su da shi kuma take wani hana ta magana. Nadiya ta ƙwala ihu da zai ƙara gigita natsuwar duk wani mai tunani yana da natsuwa a wajen. Sai dai bata kai ga aikatawa ba, ta ji an damƙi hannunta lokacin da ya fito hannunsa riƙe da tawul fari ƙal wanda yake goge goshin kansa ya damƙe ta ya nufi waje da ita. Suna fitowa ya matsar da riƙon nasa can gefen damtsen hannunta, ya matso ta sosai kusa da jikinsa da ke sama yana ƙasa.
Tamkar sabon bijimin saurayin da wani irin walwalin haske da ke gabatuwa a fuskarsa. Ya yi mata kallon tsaf ƙasa sosai ya ce, "Me yasa kike son zubar da mutuncinki?" Mutunci? Ita zai yi wa maganar mutunci bayan shi nasa mutuncin da ya zubar? Kai ɗa namiji da ake fafaɗa magana son rai ne da ta dubi idanuwansa ta faɗa masa maganganun da bai taɓa tunani a duniya za a iya faɗa mutum shi ba. Idanuwanta ta ware sosai cikin nasa tana kallonsa ta ce, "Me kai kenan? Da girmanka da mutuncinka da matsayinka za ka zo ka aikata irin wannan abin? Ambulance ɗin da ta wage a gidan nan ta ka san hatta karen gidan nan ya san ka kwanta da yarinya ƙarama 'yar shila. Ina darajarka da kimarka da kasancewarka daban a cikin maza, wanda kake da naka doka a kangin kanka ta haramtawa kanka ƙaramar yarinya, yarinya ma 'yar aiki, 'yar aikinka. Ka kwanta da 'yar aikinka har duniya ta sani." Yadda take yi ne tana ɗagowa da jajayen idanuwanta sun cika da ƙwalla tab ƙiris suke jira su zubo, kawai yake kallo still bai sakar mata hannu ba, kuma bai amsa mata ba, to me zai ce ne? Shi da kansa abin da ya fi saka shi a ruɗani kenan, da irin zuwan da ya yi wa yarinyar. Yana cike da matsananciyar kunyar kansa da tunanin irin kallon da zai yi wa yarinyar. Zuciyarsa na ɓaɓɓallewa a duk in ya tuna yau ya wayi gari shi ne ya aikata haka. A yanzu yana matuƙar jin tsoron tsauraran abin da yake ji a kan yarinyar, kalaman da ta faɗa take ƙoƙarin sake maimaitawa. A sanyaye ya sake fuskantar ta ya ce, "Abin da nake so da ke, ki koma ɓangarenki ki huta. Ba na son hayaniya ko kaɗan, kuma ba na so ki koma ki rinƙa magana da ƙarfi a gaban Hajiya." Ɗif hayaniyar ta ɗauke tana kallon cikin idanuwansa, bakinta na rawa kaɗan-kaɗan ta ce, "Hayaniyar Hajiya ce ba ka so na yi wa ko ita ce ba ka so na yi wa hayaniya? Ki daidaita tunaninki na musulma ba kafira ba. Ki saisaita harshenki a kaina domin ko ban riƙe matsayi na miji ba na riƙe wanda zai iya karya wuyanki idan kika kawo min wurgi. Nadiya, maganar da na ɗora wa kaina ce na saɓa, ba Ubangiji na saɓawa ba, kuma na yi ne don na kasa riƙe kaina a kanta. So ki kula da abin da ke yawo da ke a gabana." Ya sake faɗa mata a kausashe yana ɗan sake ɗaga tsayinsa yana hangen balbalin gidan, yana ganin ɗaiɗaikun sojuwa da ke ci gaba da kai kawo, domin idan ya ɗaga tsayinsa ba sai ya leƙa ba yana iya ganin tsakiyar gidan. Katangar gidan bai ce mai tsayin gaske, amma irin na fat-fat ɗin masu girma ne sosai. "Kana son ta ne?" Ta sake faɗa muryar tana karyewa, domin ta rasa a wane mataki za ta ajiye wannan hali da yake nunawa, ta rasa wane irin tunani za ta yi a kansa, ta rasa ta inda za ta ɓullo. A taƙaice ya ce, "Ita ma matata ce, ba na jin zan iya yin magana ɗaya da ɗayanku, abin da ya shafe ni ne." Gaba ɗaya gani take yi don ya samu kansa da wannan yarinyar ne yake wulaƙanta ta, gaba ɗaya gani take yi wulaƙanci ne na namiji da ya yi amarya da ake faɗa. Don haka idanuwanta suka ƙara rufewa, da wata guguwar ɓacin rai ta sake furta, "A kanta ne yau duk kake wulaƙanta ni haka? A kanta ne kake ci mini mutunci haka? Ba sai ka yi haka ba zan san ba za ka yi adalci a tsakaninmu ba. Ba laifi da ita zan yi, wallahi wallahi sai na jinyata ta." Ta dai idasa tana kiciniyar ƙwace kanta, amma ya ƙi bata damar hakan, har sai da ya sautata fushinsa, ya daidaita kalaman da ya dace ya bata a matsayin amsa don gudun kar ya fallasa zuciyarsa ko ya yi hali na yaran da soyayyar ke neman haukatawa ya ce, "Kar ki manta doka na aiki a ƙasa, kuma kar ki manta ita ɗin 'yar yarinya ce, me ma ta sani ne? Ke kike ganin miji har kike wawar miji, ita ba shi ne a gabanta ba. Nadiya, ina tsoron abin da maganar mai wai miji a gabanta, ba zan hana ki kishi ba, ba zan hana ki lamura na kishi irin na mata ba, amma ba zan daina ɗaukan hukunci a duk lokacin da aka cuci ƙarami ba." Yana gama faɗan haka ya dakata ya juya ya koma ciki kansa na sake ɗaukar zafi. Shi mamakin ta yake yi nan da aka aure ta. Dijamila sam bata nuna hakan ba.
Dijamilat ba ta da masa wannan kishin haukan da ko ɗaya. Shi kenan ita dan ita ce mai rai wacce tafi kowa jin zafin abin sai ta nemi ɗaga masa hankali. Yana cikin matsanancin farin ciki da bai taɓa tsintar kansa a cikin duniya ba. Babu wanda zai gane irin maɗaukakin farin cikin da yake ji a zuciyarsa dangane da lamarin da ya samu kansa, kuma kunyar kansa da tausayin yarinyar. Wai dama idan halalinka ne kuma ka samu shi a tsaftace abin daidai da lamarinka, haka kake sakin ƙarinka ka kwashi ragama ba ji ba gani. Ya taro kaya, ya amshi kaya, ya zuba kaya har zubi biyu duk shi kaɗai. Dole a ɗinke yarinyar nan domin lo ɗaki ne aka yi wa shiga a gujen nan sai an fasa wani abin. Ɗan murmushi ya saki da ya koma ɗakin ya murɗa ya shiga da sallama a bakinsa. Ƙamshin da ɗakin yake yi wanda Hajiya ke aika saƙonni lokaci zuwa lokaci. Sassanyen ƙamshin turaren wuta irin jiƙaƙƙe da ɗakin amare masu daraja da iyayen gida masu daraja ke fitarwa ne ya daki hancinsa. Baby da ke zaune a ƙasa jikinta duk a mace, an ƙi a faɗa mata ciwon Nuriya amma ba su san cewa ta jima da fahimta ba. Tana dai nuna bata sani ɗin ba ne tana ta fama sheƙa shayin da aka zuba mai ɗauke da kayan ƙamshi da ɗanɗano daidai misali, wanda Hajiya ta saka ta zuba musu kaya irin na gyara masu daraja waɗanda za su ƙara taimaka mata ta samu ƙarfin jikinta, sannan ɗinkin da ke jikinta ya yi kyau. Dama yanzu suka fito daga bayi bayan ta mata jan ido ta yarda ta shiga ruwa da aka tara musu tana masu zafi, tana rumtse ido ta cije leɓe da ƙyar ta gama ta kuma hau abin turaren wuta da aka sa Hajiya ta lulluɓe ya shiga jikinta sosai da sosai har gashinta. Ta bata wata yoluwar riga marar nauyi ta saka ta ko bra babu sai pant ɗin da ta ƙi zama babu shi ta yi fiyau da ita. Wuyanta ya ɗan faɗa kaɗan amma mutanen suna nan sai ma kamar wani sake ɗaukar harama suke yi. Shi ne aka dawo Hajiya ta haɗa mata hantar da aka haɗa mata ruwa-ruwa mai sai wacce ta sha dahuwa mai daɗi da ɗanɗano. Tana sake tursasa ta ta ci romon gefe ɗaya kuma Murjanatu da ke komai sanyi-sanyi don cutar da Nuriya na damunta tana cikin sheƙa shayin ya ƙarasa kansa tsaye ya zauna kusa da Hajiya daidai Nuriya na ƙwarewa da abin da ta kurɓa a cokali sakamakon ganinsa da ta yi. Da sauri Hajiya ta zuba ruwa tana miƙa mata haɗi da faɗin, "Ki yi a hankali mana Balaraba." Ruwan ta surɓa a hankali sannan ta ajiye kofi tana sake ɗora dara-daran idanuwanta a ɓarin da yake. Ido ɗaya ya kashe mata cikin fizga a hankali ya kuma hura mata kiss da leɓɓansa duka biyu sannan ya yi mata wani nunin abinci wanda hakan ya saka ta zaro ido da sauri ta kalli ɓarin da Hajiya ke zaune wacce ta maida gabanta gabas tunda ta ga ya kanne ido kamar tsohon kwarto ta shiga tunanin anya sa wuni kuwa a gidan nan. Murmushi ya saki ya juya wajen da Hajiya ke zaune, irin yadda take kallon gabas sai da ya ji wata dariya na neman kubce masa. Idan dai bai manta ba tun da ta masa rankwashi jiya ta kwashe tufafin Nuriya da ke zube ta yi bayi ta wanke abin da bai san ko meye ba. Maganar kirki bata haɗa ta da shi ba, sai dai ta yi masa wani kallo kawai ta kaɗa kai. Ya tabbata magana ke shaƙe a bakinta, wacce dalilin zaman Baby ta yi wa ta ƙi yi. Murmushi ya saki ya ce, "Hajiya, me kike kallo ne?" Hajiya ta juya ta sake kallonsa, ta kaɗa kai ta sake cire kanta don har ga Allah ita kam abin ya girme ta. Maganin matan nan kuwa in haka ne ai sai a yi kisa. Don buƙatar jaraba ɗinka kamar wacce ta haifo kan ɗan mutum. Kuma ɗinkin ma har uku. Kai ita ta ga abin da ya hana mata magana, ashe akwai abin da zai dakata haɗiye harshenta ta kasa furta komai. Kansa ya sako a hankali ya ƙarasa kusa da Nuriya. Lokacin da Baby ta gama Sheƙa shayin ta miƙa mata. Carab ya amshe yana kallon yanayin ruwan, ya ɗago yana kallon Hajiya ya ce, "Hajiya, amman wannan shayin da wani abu a cikinsa ko? Ko an zuba masa wani abu?" Abinka da wanda ya tsargu. Da sauri ta juya tana fuskantarsa. Ta ƙanƙance ido ta ce, "Ka ga dai Kangiwa, ban yi maka magana ba. A zamana a ɗakin nan ko ku kun ji na shiga lamarinsa? Ina dalili kana bi na da neman rigima? Dole ne sai mun yi. Kin ga takwara, tashi mu yi tafiyarmu, tunda tunani yake yi za mu zuba masa wani magani a cikin shayi. Tashi kin ga mu tafiyarmu." Baki ya kama ƙasa-ƙasa ya ce, "To fa kamar wanda kike jira na da rigima." Hajiya ta yi shiru tana kallonsa bayan ta miƙe, ta kaɗa kai ta ce, "Ba laifi da uwarka kake, da ubanka kake, shi ne mai rikici ba ni ba." To masu sauraron mu, ina ga duka nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni fa nake cewa mu ne lafiya.